Aƙalla mutane sama da 150 da ake zargin 'yan bindiga ne sun rasa rayukansu bayan wani kwale-kwale da ke ɗauke da su ya kife a wani tafki da ke yankin Sabon Gida a jihar Sokoto, a wani lamari da ya girgiza yankin arewa maso yamma. Rahotanni daga majiyoyin cikin gida, kamar yadda wani mai bibiyar harkokin tsaro Zagazola Makama ya wallafa, sun nuna cewa lamarin ya faru ne a yammacin ranar Asabar lokacin da kwale-kwalen ke ƙoƙarin tsallake tafkin ɗauke da ɗimbin mutane masu ɗauke da makamai. Majiyoyin yankin sun bayyana cewa 'yan bindigar na tafiya ne a cikin taro mai yawa kafin kwale-kwalen ya kife ba zato ba tsammani, lamarin da ya jefa dukkan fasinjojin cikin ruwa. An ce da dama daga cikinsu ba su iya iyo ba, abin da ya ƙara janyo yawan mace-macen. Wata majiya ta ce bayanan farko sun nuna cewa babu wanda ya tsira daga cikin waɗanda ke cikin kwale-kwalen. Sai dai har yanzu ba a samu cikakken tabbaci daga hukumomin tsaro ba dangane da adadin mutanen da suka mutu ko cikakken bayani kan faruwar lamarin. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, babu wata sanarwa a hukumance daga jami'an tsaro ko gwamnatin jihar Sokoto da ke tabbatar da aukuwar lamarin, lamarin da ke nuna cewa ana ci gaba da tattara bayanai kan abin da ya faru. Masana harkokin tsaro na ganin cewa idan aka tabbatar da wannan lamari, zai iya yin tasiri mai girma ga ayyukan ƙungiyoyin masu aikata laifuka a yankin arewa maso yamma, musamman duba da yawan mutanen da ake zargin sun mutu a lokaci guda. Jihar Sokoto dai na daga cikin yankunan da ke fama da matsalolin tsaro da suka haɗa da hare-haren 'yan bindiga da satar mutane, inda hukumomi ke ci gaba da ƙoƙarin daƙile ayyukan masu laifin. Ana sa ran hukumomi za su fitar da ƙarin bayani a nan gaba, yayin da al'umma ke jiran tabbatar da sahihancin wannan rahoto da kuma cikakken tasirin da zai haifar a yankin. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.